'Yan sandan Kenya na aikin tono gawarwaki daga wata makabarta da ake ganin an binne akalla mutane 14. Wani jami'in ɗan sanda ya ce bincike na mayar da hankali ne kan yadda wani asibitin yankin ya yi ta binne abin da asibitin ya bayyana a matsayin gawarwakin da ƙungiyoyin asiri a Kenya a kwanakin baya, inda aka gano ɗaruruwan gawarwakin da aka binne a wani daji mai nisa da ke kusa da birnin Malindi na gabar teku. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya bi sahun jami'an gwamnatocin ƙasashen duniya da ke yunkurin ganin an tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka, yana mai shaidawa takwaransa na Iran cewa tattaunawa ta fi fa'ida. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya shaidawa Mr. Wang cewa ƙasarsa na sha'awar kawo ƙarshen yaƙin ne baki ɗaya, kuma ba ta kullata yarjejeniyar ta wucin gadi ba. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Ana sa ran cewa wata tawagar Amurka na masu shiga tsakani da ta haɗa da wakilin shugaba Trump na musamman Steve Witkoff da mataimakin shugaban ƙasar JD Vance za ta gana da jami'an Iran a wannan makon a Pakistan, ko da yake dai har yanzu ba a tabbatar da yiwuwar hakan ba. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ce Islamabad a shirye take ta karɓi bakuncin duk wata tattaunawa tsakanin ɓangarorin. Iran na ci gaba da fuskantar hare-haren Amurka da Isra'ila, kuma har yanzu ita ma tana kai hare-hare kan ƙasashen yankin Gulf da suke makwabtaka da ita da kuma Isra'ila a matsayin matakin ramuwar gayya. A yau Talata arzikin ƙasar baki ɗaya sun haɗa da kula da yadda ake rarraba man fetur da abinci da kuma magunguna. A wannan makon ministan makamashin ƙasar ya tabbatar da cewa ƙasar na da mai da za a iya amfani da shi ne na kwanaki 45 a matakin da ake amfani da shi yanzu. Dokar dai za ta yi aiki ne har na tsawon shekara guda, sai dai idan har shugaban kasan ya tsawaita wa'adin ko kuma ya janye ta baki ɗaya.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai tare da yin kira ga hukumomin Najeriya da su binciki kisan wani Abdulrahman Mustapha wanda ake zargin sojojin ƙasar da yi a Maiduguri, jihar Borno. Amnesty ta ce sojojin sun harbe shi ne a kusa da babbar kotun tarayya da ke Maiduguri a wani yanki da ake kira ƙarshen kwalta. Shaidun gani da ido sun ce an kashe mutumin ne a lokacin da yake dawowa daga ziyarar sallah. Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, a kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Bayanin da muka samu shine shi Abdurrahman yana tafiya ya dawo daga gaisuwar sallah ga 'yan uwansa, sai sojoji suka tare shi, sannan da suka tare shi daga baya kawai sai aka samu labarin abin da ya faru da shi, wanda shine kisan shi da aka yi. Sannan sai suka ɗau gawarsa suka kai police station na GRA. Daga nan kuma su police ɗin ne ma suka duba halin da yake ciki, suka kai shi asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, inda nan ne aka tabbatar da cewa ya rasu. Domin abin da yake bamu mamaki shine wannan bawan Allah ba wani makami ne a hannun shi ba, ba wani abu ne aka samu a tare da shi ba, domin da suka kai shi ofishin 'yan sandan ma har da motarsa suka kai. To da haka shi yasa muke nuna damuwa da cewa irin wannan kisa na ganganci na saba doka bai kamata a yi shi ba.
Me kuke zargi ya sa aka kai ga wannan abu har yasa aka harbe shi?
To mu muna ganin kamar su sojoji ne suka keta doka, domin a ƙarshe dai sun raba shi da ransa. To kuma dole sai an yi bincike za a san me ya faru ba, amma dai a zahirin gaskiya shine sun raba shi da ransa. Kuma mu abin da muke gani shine wannan ba wani sabon abu ba ne, irin wannan yana yawan faruwa, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba yana faruwa, kuma ba ma wai sai a Maiduguri ba, har a wurare irin su Lagos, Yana faruwa inda farar hula za su zo su wani abu ya faru tsakaninsu da sojoji ko jami'an 'yan sanda har ta kai ga kisa. To mu abin da muke cewa shine a yi bincike kuma a tabbatar da an yi hukunci na gaskiya bisa doka.
To kamar wani hali ake ciki yanzu, kamar gawa tana ina, har an binne shi ne, kuma mai 'yan uwansu ke cewa?
To 'yan uwansa abin da suke cewa shine ba su yarda ba kuma a yi masa gaskiya. Sannan ba wai 'yan uwansa ne kaɗai ba, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da lauyoyi duka suna cewa ya kamata a yi bincike akan wannan lamari. Wannan magana ce da ta shafi kowa, ba wai sai 'yan uwansa ba, ba sai danginsa ba, ba wai sai mazauna Maiduguri ba. Domin irin wannan tana iya faruwa da kowa, za ta iya kasancewa akan kowa. Don haka muke cewa ya kamata a ja kunne, a yi bincike, a tabbatar da an yi hukunci. Don mutum yana ɗauke da bindiga a matsayinsa na jami'in tsaro, ba shi da lasisi ne ya ɗauran mutum ba tare da doka ba. Ɗaukar rai babban laifi ne a kowace irin doka a kowace ƙasa. Don haka muke cewa a ɗau maganar da zafi, a tabbatar da cewa sojojin da suka kashe shi an kama su, sannan an yi bincike, sannan a musu shari'a yadda dokokin Najeriya suka faɗa.
To kamar wani hali ake ciki game da su waɗanda ake zargi da harbin wannan mutumin?
Mun riga mun shigar da ƙorafi, kuma mu ma muna ƙara yin bincike namu na kanmu domin mu gano suwaye waɗannan sojojin, domin yanzu abin da muke ƙoƙari shine mu tabbatar da su suwaye. Muna bincike mai zurfi akan wannan batu. Idan muka tabbatar da ko su suwaye, sannan mu ma za mu fitar da sabon bayani domin mu bayyana su, daga wata runduna suka fito, sannan wace irin mota suka shiga a cikinta, me lambar motar, domin mu tabbatar da cewa an gano su kuma an hukunta su.
Isa Sanusi kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty a Najeriya. To har yanzu a Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke jihar Kaduna ta ɗage ci gaba da sauraron buƙatar belin tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i zuwa 31 ga watan Maris ɗin 2026. An ɗauki wannan matakin ne bayan zaman kotu na yau Talata, inda ɓangaren masu ƙara da masu kare kai suka gabatar da hujjoji. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
An dai gudanar da zaman kotun cikin yanayin tsauraran matakan tsaro tare da hana 'yan jarida shiga zaman kotun. A yayin zaman kotun da ya gudana a jihar Kaduna, lauyan Malam Nasir El Rufa'i, Ukman Akpan, ya buƙaci kotun da ta bada belin El Rufa'i, wanda ya ce hakan na cikin damar da kundin tsarin mulkin ƙasar na damarsa na ɗan ƙasa, tare da bashi dama wajen samun isasshen lokaci don yin shirye-shiryen kare kansa a gaban kotu. Sai dai ɓangaren masu ƙara sun soki wannan buƙata, inda suka ce tuhume-tuhumen da ake yi wa Malam Nasir El Rufa'in masu nauyi ne da bai kamata a ce an bayar da shi beli ba, wanda kuma bayar da shi belin na iya kawo cikas ga binciken da aka gudanar a kansa. Alkalin kotun dai ya ɗage sauraron buƙatar neman belin zuwa ranar 31 ga watan Maris. Tun da fara dai hukumar ICPC ce ta gurfanar da tsohon gwamnan a gaban kotu bisa zargin cin hanci da amfani da mukami ba yadda ya kamata ba. Haka kuma hukumar ta ICPC ta gurfanar da Malam Nasir Rufa'in ne a wata kotun tarayya ne kan zargin barnatar da kuɗaɗen al'umma a lokacin da yake gwamnan jihar Kaduna, kuma an gurfanar da Rufa'in ne tare da wani Joel Adoge. A wata sanarwa da shugaban sashen yada labarai na hukumar ta ICPC John Oko ya fitar a jiya Litinin, ta ce sun gurfanar da Malam Nasir El Rufa'in ne kan zargin mallakar kadarar al'umma ta haramtacciyar hanya da halasta kuɗin haram. Haka kuma hukumar ta ICPC ta ƙara gurfanar da Malam Nasir El Rufa'in da wani Ahmad Sule a gaban wata babbar kotu da ke jihar Kaduna kan zargin amfani da ikon ofishin gwamna ba bisa ƙa'ida ba da zamba ta intanet domin cimma bukatun kai. Haka kuma hukumar ta ICPC ta ce dukkan cajin da ake yi wa Malam Nasir El Rufa'in ci gaba ne a yunkurin da hukumar tasu ke yi na tabbatar da daidaito da yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai har kawo yanzu ba a kai ga sanar da ranar da za a sake gurfanar da Malam Nasir El Rufa'in a wata babbar kotun da ke jihar ta Kaduna ba, inda ta ce za ta sanar da ranar da za a gurfanar da shi. Haka kuma ta tabbatar da cewa an sanar da Malam Nasiru El Rufa'in zarge-zargen da za a gurfanar da shi a gaban wannan kotun, wanda ta ce ya sha bamban da wancan.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da matakin da Rasha ta ɗauka ke ɗauka na yaudarar 'yan Afirka domin taya sojojinta yaƙi a Ukraine. Babbar jami'ar tarayyar kuma mataimakiyar shugaban hukumar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta bayyana wannan al'ada a matsayin abin da bai dace ba, tare da yin kira da gujewa ɗaukar 'yan ƙasar Ghana a matsayin sojojin haya a rikicin. Ga fasarar rahoton Thomas Naɗi.
Mataimakiyar shugabar hukumar Tarayyar Turai Kaja Kallas, wadda ta je Ghana domin rattaba hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniya ta tsaro, ta ce yaƙin Rasha da Ukraine ya yi illa ga tattalin arziki da zamantakewa a nahiyoyin Turai da Afirka. Ta ƙara da cewa bai kamata ana yaudarar mutanen Afirka domin shiga yaƙin da ba nasu ba. A cewar ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa, 'yan Ghana 55 ne aka kashe a rikicin, waɗanda cibiyoyin ɗaukar ma'aikata suka ɗauke su aikin ta hanyar yaudara, yayin da wasu 'yan Ghana biyu ke tsare a matsayin fursunonin yaƙi. An yi kiyasin cewa mutane 1,780 ne daga ƙasashen Afirka 36 aka ɗauka a matsayin sojojin haya domin taya sojojin Rasha yaƙi a Ukraine. Yawancinsu dai an yaudare su ne da alƙawuran ayyuka masu gwaɓi a Rasha, amma suka ƙare a fagen daga. Hukumomin Rasha dai sun daɗe suna musanta cewa gwamnatin ƙasar na ɗaukar 'yan Afirka aiki domin yaƙi a Ukraine ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a watan Fabrairu, ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya yi nuni da cewa Ghana na ƙoƙarin wargaza tsarin ɗaukar ma'aikata ba bisa ƙa'ida ba da ke matuƙar tasiri a ƙasar. Yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tsaro tsakanin ƙasar Ghana da tare.